النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 2 ga watan Ramadana, watan tara, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin Suratul Ahzab, aya kuma ainihin ta 50 daidai. Kafin, ba daidai na faɗi ba? To, ai sai na gama tukuna zan amsa tambaya. Ainihin mai suna ce aya ta 50 daidai, amma kafin a shiga ayan. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ta wajen arewa nan. Eh? Na'am. Inda Abbas ka ji shi. Eh, na je in shi ne nake tambaya ma har da wani kaji wurin. Ni ban ji sosai ba, ina ne wurin? Wasarrihuhunna, ku sake su sarahan jamila, irin rabuwa mai kyau, ko ku rabu da su irin rabuwa mai kyau, ba rabuwa Dutse zan hannun riga ba. Shi kenan. To, a arewa kenan ni ne da na kira ne. Aya ko mas'ala.
Yace wa ala anna man wadda ghairi
A cikin ayan ne ko cikin sharhin ne? Kusa ko nesa? Ai aya dama guda ɗaya ce, ba ta ƙarshe a ciki ba ta farko. Ƙa'ida ta tara ka gaji mun kana wani na dunkule ma tambaya. Ai ni ko ban ƙirga ba. Karanta in ji.
على أن من عدا غير
Shi kenan. Wala anna man ada, to ta ƙarshe kenan. To menene matsala a ciki? Gaba ɗaya ne. Shi kenan. Wa'ala anna man ada gairal madkhuli biha. Bisa cewar wanda ba a yi dukhuli da ita ba kenan. Man banda wanda aka yi dukhuli da ita. Man ala wannan da ada man ada gairal madkhuli biha min al mufaraqati min al zawjati bi mauti aw hayatin alaihin al idda. In ka cire waccan wanda ba a tara da ita ba, kenan wanda ba ita ba, wanda duk aka rabu da ita, wanda ba waccan ba, ita dole sai ta yi idda. Shi ne jerin larabcin wa'ala a bisa wanda anna man ada gairal madkhuli, in banda wanda ba a yi dukhuli da ita ba, ita ce kaɗai minal mufaraqati na rabuwa minal zaujati bi mautin ne aw hayatin alaihin al-idda su ita ko wancan ba ta da idda. Na'am.
لأن الله
Shi kuma ina ne?
Layi na uku ƙasa ibada
Idan na kato can wurin kenan. Ka ai wurin tambayan bai fito ba balle a ce. Ba ma magana shafin mu ba ɗaya ne ba. Ka karanto karatu kyau ko na kusa da kai ko wanda ya ga wurin kusa da ni ya karanta.
لأن الله أخبر به عن
Bi anna Allah akhbara. Amma tsakiya ka same shi ko?
fa'ida.
Ko ka'ida?
Fa'ida ta biyu.
Can fa'ida ta biyu.
وعلى جواز
Wa ala jawazi hi wa ala jawazi talaqi. Shi kake magana wannan na nuna mana ayan na nuna mana halaccin saki. Ma'ana sakin kansa tsoronsa halal ne. Domin ba a zargi shi wanda ya sakin ba kuma an kira su muminai. Wannan nuna mana ala jawazi talaqi. Li'anna Allah akbara bihi anil mu'minina. Ya ba da labarin sakin nan ya zo daga muminai ala wajhin lam yalumhu, ta fiskan bai zarge su ba, lam yalumhum alai. Kaga ya nuna halan ne. Wa lam yu'annibhum, shi ne ya lum ma tasdiril ayati bi khitabil mu'minina. Sannan ayan tana magana ne ga mu'minai zalla. Kaga nuna wannan ja'izi ne. To
Fa'ida ta shida.
Ta shida. Kai ne baka sa mata alama, ni ban san ta ba. Karanto.
Yace fa inna fi zalika.
A ai an fara da alago.
Eh, abin da ya ce wa ala annahu yanbaghi.
Sai ya daga nan wa ala annahu yanbaghi liman, to faɗi wurin.
Idan kika ba shi ne fa inna fi zalika min sharri mutarattab.
Fa inna fi zalika min ash-sharri al-mutarattabi. Lalle wannan akwai sharrora masu biyo baya. Min qadahi kullum minhuma, mijin da mata, na sukan kowannensu bil akhar shay'un kathirun.
Sai isa aka yi wancan shirye-shirye kada a same shi. To yau, ya ayyuhan nabiyyu, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, inna ahalalna laka azwajaka, mu ne muka halatta maka matanka, allati ataita ujurahunna, wanda kowace ka ba su, ka babba su sadaki. Wannan mun halatta maka so, mun muka halatta maka auri adadin wa'annan matan. Banda nan, wa ma malakat yaminuka, sai abun da daman ka ta mallaka, wato bayi, imma kamawa irin yadda shari'a ta nuna, wa imma saye, wa imma kyauta, da dai hanyoyin da ake mallaka. Mimma afa Allahu alaika, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Wa banati ammika, da ƴaƴayen amminka, baffa kenan. Wa banati ammatika, haka nan cikin wayanda ayi aura din akwai ƴaƴayen goggonsa. Wa banati khalika, da ƴaƴayen kawunka. Wa banati khalatika, da ƴaƴayen innoninka. Wannan raba guda huɗu kenan: ammika, ammati, khalika, khalati. Allati hajarna ma'aka, wanda suka yi ƙura tare da kai, ka taho don ɗaukaka addini, su ma sun biyo ka haka. Wa mura'atan, da wata mata mu'mina, in wata mata mai imani, in wahabat nafsaha lin nabi, in ta kyautar da kanta ga annabi, in arada nabi, idan annabi ya yanke an yastankiha khali, ya aure ta, to ya aure ta. Wannan fa keɓe take gare ka kaɗai. Yau wata mata ba za ta ga wani malami yana karantarwa ba ta ce tana son shi, ta ba da kanta kyauta gare shi. To balle kuma sauran al'umma. Wannan ba za a yi ba, an yi an gama kan annabi. Wannan khususiyarsa ce, in wata to ta ba da kanta kyauta gare shi in yana so, shi kenan sai ta zama matarsa. Min dunil mu'mini. Kada alimna ma faradna alaihi. Mu muna sane da abin da muka wajabta musu sauran muminai fi azwajihi wa ma malakat aymanuhum, da abun da daman su ta mallaka, likai la yakuna alaika haraj, don kada wani damuwa ya faru gare ka tun da kai shugaba ne, irin shugaban da ba iri shi. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. To Allah ka yi mana gafara ka jin ƙai. Ayan nan ta 50, wancan shine tarjaman ayan a taƙaice. Ga saƙon da ke dunkule a ayan. Ya ƙulu ta'ala mumtanna ala rasulihi bi ihlalihi lahu ma ahalla mimma yashtariku huwa wal mu'minuna wa ma yanfaridu bihi wa yahtassu. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa a cikin cewansa yana mai gorantawa annabi, tunda Allahu amannu. Saboda idan annabi yayi, idan Allah yayi ko annabi yayi, to wani ba zai ce shi ma zai yi ba. Lokacin da me yake da suna annabi ke cewa Ansarawa, ba nan na same ku kaza ba. Ansar suka ce Allahu wa rasuluhu amannu. Yadda Allah zai ce naima kaza, naima kaza, naima kaza, ya ce gaskiya ne. Manzo Allah ce nai muku kaza, nai muku kaza, ba ku da kaza, na mallaka muku shi, sai ya ce gaskiya ne. Amma wani ba Allah ba, ba manzon Allah ba, bai gorantawa.
Saboda haka nan gori abu ne mara kyau. Gori shine a ƙididdiga ma alherin da aka yi maka. Wannan sai Allah. Ya ƙulu ta ce mumtannan, yana mai gorantawa, mai ƙididdiga ni'imomin da iwa annabi ala rasulihi. Ni'imomin ba su da iyaka. Farko dai bi ihlalihi lahu, halatta masa ma ahalla, abin da ya halatta. Mimma yashtariku huwa wal mu'minuna, abin da ya haɗaka shi da mu'minai. An halatta wa manzon Allah, an halatta wa mu'minai ma. Wa ma yanfaridu bihi, da abubuwan da ya kaɗaita da shi, wannan nashi ne kaɗai. Annabi yana da mata kaza, to bai yi wa yau wani mutum a duniya ce shi ma zai auri mata kaza don yana da kuɗi ko don yana da ilimi. Wa yaktasu, da abun da annabi yake ɓanta da shi ban da sauran mu'minai. Shine maganan ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Ay wa innama ta'ataitahunna muhurahunna min az-zawjati. Ka babbasu sadakokinsu na mataye. Kaga nan ba a sadakar mace. Ko da yake ko da ana sadakar ma, annabi baya cin sadaka. Don rashin cin wannan sadakar ai izza ce. Karɓan sadaka ƙasƙantuwa ne. Kana da darajarka, kana da mutuncinka, ba ka cin sabilu. Sai dai ka ba da sabilu. Domin ka ba da sabilu. Amma a ce ka zo kana ka bi layi ka karɓi sabilu, ko a zo a same kama a ce ma ga sabilu, ce kai. Ta bakin wata mace, wata tsohuwa a nan, ta ce wallahi malam daga yau na daina cin sabilu. Na ce ba ni labari mai ya faru. Ta ce na je Saudiya na kasa ido ina kallon wani ɗan dako tun safe wani ina dako, da magariba sai gashi da abinci ya sayo sabili Allah. Ya ce a ni ba talaka wace ba ne ba. Bancin sabili idan je wata ci abinci. To saboda haka nan magana ce an ba da sadaka har ma sadakan mace. Wannan ba yi annabi kansa sai da ibiya sadaki. Wanda sadakinsa ne ma da Umar radiyallahu anhu ya nemi ya yanke sadakin duk da mutum zai yi ka haura sadakin matan annabi. Wata ta tashi a cikin jama'a kamar irin wani lokaci in magana ta ciwo ta wannan ummi ta miƙe ta ce malam ban ji abun da aka ce ba. Ta wakilce su duka. Ya za a yi Allah ya ba mu ka takura mana. Wa ataitum ihdahunna qintara. Umar yayi salati ya ce Allah mai iko, jatuma ta gane, Umar bai gane ba. Sai janye dokar. To idan ka dubi dokar sadakin na ko karanci yanzu ba za mu yi wahalan ƙididdiga yanzu ba na wancan sadakin ɗin, tun da dirhamomin an san su kaza 500 kaza sun haura miliyan 20. To kaga kenan kuwa ashe sadakin da muke biya gaskiya ya yi kaɗan. Mata a Hausa ana sakin su arhar hatta yi over. To tunda duk wani aure da ake na lalura ake akallo sadaki ake nema. Don ko akallo sadaki din bai kaiwa. Yanzu nan za a ce maka ainihin ga wata za a ɗaura mata aure sai ce 100,000. 100,000 bai kai rubu dinar ba. Ko nawa ne ma ƙarancin wanda muka wuce baya? 100,000 da ya wuce da 50. Wajen da setti-settin nan ne dai muka daina dubawa daga nan, tunda a kullum in za a ɗaura aure ai sai an tashi lissafi wa ya ji farashin dinarin a yau. Nawa ne ya kama take wani zai miƙe ce baka a yau an sai da kaza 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 kaza, kuɗin mu na Najeriya yanzu sai an ba da kaza akan kaza, don haka dinarin nan a yau ya kama kaza. To a kullum fa wani lokaci sai an zo ɗaurin auren cewa abu ba za mu ɗaura auren da bai kai rubu dinar ba.
An ce 150,000, to yau da 60. Don haka nan in za ku cika ku cika, in ba za ku cika ba ku je wani wurin a ɗaura muku aure. Kila akwai mai ɗaura muku aure ma da takalmi. Mu dai Malikiya ba ma karɓa. Na ce an yi sadaki da gari, an yi sadaki da slippers, an yi sadaki da wane ne. A wancan lokacin Malik ya shiga ya fita, malaman zamanin sun shiga sun fita, sun ce karanci aƙalla ka wuce rubu dinar, a kada ya gaza. Ƙarshe bai da iyaka, ba wani mutum da zai ce ya iyakantar da sadaki. To kuma wannan da abin da ya fi kamata aƙalla dai ina ma ko da a ce miliyan 5 haka. Ko? Ai kaga ita kafin ta samu mijin za ta ɗanɗana. Shi ma mijin kafin aure ta ya ɗanɗana. Ai kaga saki ba zai zo ba. Sai a ce to akwai wani kuma rukusa. Sai a ce to nawa ne sadaki? Miliyan 5, amma ga muƙaddam miliyan 1. Sauran huɗu ka biya a hankali ba komai, ai an zama jiki. Idan za ka tashi za ka ƙaro wata, ta ce to ba ni kaya na tukuna. Dan ba za ka je ka yi aure da kuɗi na ba. Kaga a zauna dai a dinga kallon juna. To yanzu ya za a yi? Miji yaro ya tsaya ya tsage ya nemi kuɗin halal da ƙarfi. Ke to yanzu dai sadakin ki gashi an biya, kuma ke haƙuri za a miki kishiya. To ai ita ma akwai wani abu da za a bata na a ɗan haƙurantar da ita. Dan nan ƙirji ne take ko menene? Akwai wani abu da ake bata wa tsohuwar abin nan, misalin uwar gida, wani abu da ake bata na musamman ita kuma.
Wannan wani cikin musulunci ne.
Eh?
Ina cikin musulunci ɗan nan
A'a, amma dai al'ada ce mai kyau. Kyautatawa a ce babu kyautatawa a musulunci. Kawar da damuwa ba akwai kawar da damuwa a cikin musulunci ba. Illa iyakaci Hausa su kai masa suna kaza. Amma ai ba wai dukkan al'adu ne suka saba ba, akwai al'adan da ta sabawa, amma kyautatawa wane ya ji daɗi. Ai kaga za a ce abun nan ko ba a ce wajibi ne bayan ana son a ɗan rumai rumai ko?
ana mutu gona da iri.
Nada, oh.
Za ka aura sai a ce sai kai daidai da abin da kai wata 10.
Eh to, wanda in aka ce daidai, to nan kuma kila mai kuɗi ne aka gani ina da kuɗi. Amma dai ko ina da kuɗin ba zai zama shari'a ba daidai. Abun da aka ce kyautatawa. To sannan kuma abin da za ka duba mala sadaki gaskiya a ƙasar Hausa ya yi kaɗan. In ma akwai wasu wurare da ake yi abun nan, mu dai wanda muke gani nan yankunan nan jihohin nan sadakin ƙarancinsa ya wuce ƙaranci. Ina jin ba zan iya tuno ga wurin ba, malama ya yi faɗa kan haka. Iyakacin faɗinsa da zai iya yi. Rashin sadakin don kamata in ma misali ba za ka ba ita ma da can, tunda in ta riga ta karɓe kuɗin ta sauran sadakin da ke hannunka, ai sai ta ce riƙe da na ƙirji. Kuɗi na dai a bani. To haka. Da kuma ka ga saki zai yi sauƙin watsuwa da yawa. Haka nan haka nan a tsaitahunna muhurahunna min az-zawjati. Wa hadha min al-umuri al-mushtaraka. Sadaki kenan. Na daga cikin al'amuran da aka haɗu da annabi da muminai. Duk suna biyu sun biya sadaki. Ainihin mushtaraka bainahu wa bainal mu'minin. Fa innal mu'minina kadhalika yubahu lahum man atawhunna ujurahunna min az-zawaji. Ainihin fa innal mu'minina suma kadhalika yana halatta a gare su matan nan da ya ba su atawhunna aka ba su ujurahunna sadakin su min al-azwaji. To wannan kaga da annabi da muminai an yi musharaka wajen sadaki. Sai magana na gaba.
Wa kadhalika ahalalna laka ma malakat yaminuka. Ay al-ima'i allati malakta, wanda ka mallake su. Mimma afa Allahu alaika, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Irin duk garin da aka nufa, ‘yan garin suka watse, to dukiya ta Allah ce, dukiya ta annabi ne, shi zai sarrafa ta, tunda ba a yi faɗa komai ba, sai an yi faɗa da za a ɗauki wani abu a ba wani. Min ganimatil kuffari min abidihim, na bayinsu, wal aharari man lahunna zawjun minhunna, haka nan ‘ya'ya wanda yake da mata a cikinsu, wa man la zawja lahunna. Wa hadha aidan mushtarakun. Wannan ma an yi haɗaka, annabi ya yi haɗaka da muminai. Wa kadhalika min al-mushtaraki, daga dai abunda annabi da muminai suka yi musharaka. Wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika. To wa'annan duka halal ne mutum ya aura. ‘Ya'yan baffansa da ‘ya'yan goggonsa da ‘ya'yan kawunsa da ‘ya'yan innoninsa duk zai iya aura, kamar yadda annabi can ya aure daga wa'annan. Shamil al'amma wal amata, ya tattaro guffa, shine dan uwan uba. Hausa ba su da shi ko. Zai da ce baba. Baba babba, baba ƙarami, baba baba. Makula ne muna da sunansu. Ammu ammu dan uwan uba. Wala amma yar uwar uba. Khal dan uwan uwa. Khala yar uwar uwa. Sawa'un shaƙiƙai suke ko li abbai ko li ummai. Alƙaribina na kusa da shi, wal ba'idina da na nesa. Wannan duka halal ne a dangi mutum ya auri wa'annan. Wa'anda aka haramta an lissafto su can a cikin suratul wane ne, nisa'i ne, da inda aka jero ainihin ga wanda aka haramta. Hurribat alaikumul ummahatukum wa kaza wa kaza, zuwa bakwai ta shayarwa, bakwai ala bakwai ta nasaba, bakwai na shayarwa, huɗu ta hanyar surkuta. Daga nan sai yan uwantaka, sai ya haɗa yan uwa. Wa hadha hasarul muhallalati, nan kaga killace wa'anda aka halatta ne. Yu'khadhu min mafahumihi anna ma adahunna min al-aqaribi, wanda ba wa'annan ba daga yan uwa na kusa. Akwai dama aqaribu, wa'annan yan uwa ne amma ya halatta aure daga gare su. To amma banda sauran yan uwa, ya kanwa, yarwa, yarya, ga sunan dai yar abin haka. Anna ma adahunna min al-aqaribi min ghairi muhallali. Kama taqaddama fi surati an-nisa hurribat lakum. Fa innahu la yubahu min al-aqaribi, ba wanda take halatta daga ‘yan uwa na kusa na nasaba minan nisa'i ghaira ha'ula'il arba'a. Ga su ‘yan uwan mutum ne amma ya halatta ya aure daga gare su. ‘Ya'yan baffa, ‘ya'yan goggo, ‘ya'yan inna, kuma fa na uku ‘ya'yan kawu.
Shi ta mace ta ɓangaren uwa da aka ce
Ita
kuma a ce kan uwa namiji.
Shi ne kawu.
An mace ba.
Kawu, adda suke ce mata ko abin nan haka ya ya sebo akwai ya sebo akwai ya dado don ka tono wane fulatancin da kake so ka zabo a ciki ko a Hausa babu. Sai da ce yar uwar uwa. Haka.
Ina.
Eh, shine inna. To ai inna ba larabci ne ba. Kuma ma fulatanci ne da shi ba inna mai ko. Umma. A to ummi.
Umba larabci da aka malkwada, aka kwakkwada shi, aka juya, aka maido da shi Hausa. Yau da aka da ku dai je ko kakkakulo Hausan. Na'am. Tun da wa'annan dukan ka duba ai yan uwa ne. Akwai yan uwan da ya dace ka aura daga gare su. To su huɗu ne. ‘Ya'yan baffanninka da ‘ya'yan kawunninka da ‘ya'yan innoninka da kuma ‘ya'yan gwaggwanninka. Duka wa'annan ya halatta ka aura. Amma sauran dangi bai halatta ka aura. Ba ka auren ya ko ƙanwa ko ‘yar ya ko ‘yar ƙanwa ko ‘yar kaza, nan sai da aka ƙirga mutum bakwai ta nasaba, nasaba ta dangantaka, sai ko shayarwa nan ma akwai bakwai da sauransu dai. Wa ma adahunna min al-furu'i, banda ba wa'annan ba na ‘yan uwa mutlaqan, an hana su mutlaqan mutlaqan. Wal usulu, haka usulu, ma'ana iyaye, mutlaqan sun haramta. Wa furu'ul abi, haka rassan uba, ainihin haka haka uwa. Wa in nazalu, duk saukansu mutum ba zai aura ba. Wa furu'u man fawqahum, da ƴaƴan na gaba da su ma can li sulbihi, fa innahu la yubahu. Wa qawluhu allati, wancan na annabin kenan, hajarna ma'aka, suka yi ƙaura tare da kai. Ma'ana kaga nan banda wanda ba musulmai ba, mutum ba zai auri yar uwarsa wacce ba musulma bace ba. Qaidun li hilli haula ilir rasuli, qaidi ne, ma'ana iyaka ne ga halatta wa'annan ga manzon Allah. Kama huwa sawabu, kaman yadda yake shine daidai min qaulaini fi tafsir hadhihi al-aya. Wa amma ghayruhu, waninsa alaihi salatu wassalam, faqad ulima, ya sani, anna hadha qaidun li ghairi sihha. Ko ainihin wannan qaidi ne in babu lafiya, qaid li ghairi sihha. Wa halalna laka imra'atan, ainihin mun halatta maka kai wata mata ko kuwa mata mumina, in wahabat nafsaha lin nabi, in ta zo ta ba da kanta ga manzon Allah, to an halatta masa shi. Amma wannan kaga ban da sauran mutane. Bi mujarradi hibatiha nafsaha, tsurar bayar da kanta ga annabi, ta zama matarsa. In arada nabiyyu an yastankihaha, ai hadha tahta al-iradati war ragaba. Idan annabi na so, kasan ba a wa annabi dole, wani ma ba a yi masa dole ba, balle kuma annabi. Khalisatan laka, wannan mas'ala keɓe take gare ka, min dunil mu'minina, yani ibahatul mawhuba, halaccin wacce aka bayar da kyautarta. Kaga nan a fili ba a sadakan mace a ce ai shi ‘ya'yansa gaba ɗaya saboda tsoron Allah sadaka yake ba da su. Zai yi gado, zai yi duk abin da ake na ɗaki, ana wannan na so wannan ce je ka jira, in rabonka ne za a baka. To ba a haka, ba a kyautar mace. Labudda ya ga sadaki. To ai ga an ba wa annabi, ce annabi ba kaman ka ba ne ba, nan ba ai musharaka da annabi ba. Wa amma almu'minuna, amma mu'minai, fala yahillu lahum an yatazawwaju imra'atan, su auri wata mace, bi mujarrati hibatiha nafsaha, don ta ba da kanta lahu. Kada eh. Eh, ai wannan kyauta ce, ba sadaka ba ce ba. Kyauta kasa yakan karɓi hadiyya, kuma yakan karɓa ya ƙara. Ai sadaka sa kyauta an kai masa baya cin sadaka kwata kwata, amma yakan karɓi kyauta. Wannan ai nassi ma ba adadi. Eh, yakan karɓi kyauta a zo ta karramawa. Har ta wurin ya yi kyautar kafirai, ya karɓi kyautar kafirai. Ana ji an ba shi kyautar baiwa ma ai daga Misra.
Wanda ya sadaka da ita, ina jin ita ce ma ta haifar masa ɗansa na ƙarshe Ibrahim. Yakan karɓi kyauta. Kyauta karramawa ne. Baka ga Salman al-Farisi ba? Da ina da labari, annabi bai cin sadaka amma yana cin kyauta. Yana bawa lokacin da annabi zo ya tattaro dibinonsa, ya tattaro dibinonsa, ya ce na yi wa Allah alwashi wannan dibinon zan ba baƙi waɗanda suka zo daga wani wuri wanda ba su da shi. Sai bai da haka nan gashi sadaka. Sai ya ce masa Allah ya saka da alheri. Sai aka miƙa wa jama'a, kowa ya san bai da abun nan shi. Suka ci ya tafi. Yace wannan ɗaya kenan bai cin sadaka ta tabbata. Ya koma ya sake tattaro dibinonsa, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ya kawo. Shi ke da ce to wannan na ga ba ka cin sadaka, kai mutum ne tsoron Allah ya hana maka cin sadaka, don haka nan ga wannan shi kuma in girmama ka hadiyya. Sai ce to masha Allah, nan take ya ɗauka ya ci. To haka wannan har ina rubuce cikin littattafan mutanen farko, littattafan Kiristoci yana rubuce a ciki. Kada alimna ma faradna alaihim, mun san abubuwan da muka wajabta wa su muminai fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum. Ay qad alimna ma ala almu'minina, mun san abun da ke kan muminai, wa ma yahillu lahum, da abun da yake halatta a gare su, wa ma la yahillu, da abun da bai halatta, min az-zawjati wa mulkil yamin, min az-zawj wa mulkil yamini. Wa qad a'lamnahum, mun kuma sanar da su gashi gashi, bidhalika an sanar da naka kuma gashi nan a rubuce. Wa bayyana fara'idahu, mun yi bayanin farillansa da suka zama dole dole. Fama fi hadhihi al-aya, abun da ke cikin wannan aya, mimma yukhalifu dhalika, ya saba da wancan. Fa innahu khassun laka ya Rasulullah, likaunillah ta'ala ja'alahu khitaban lirrasuli, don magana ce ga manzon Allah wahdahu, bi qawli ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka. Sai aka yi bayanin har wanda aka yi musharaka, aka kai wanda ba yi musharaka ba, ila akhiril aya. Na'am. Wanda aka ai an yi aka rashin sani. Abinda aka yi a rashin sani aka tuna aka gyara, to ba a tonon baya. Wanda ya tuba daga abun da yi, to shikenan, dama ɗan adam khata. Amma a yanzu mutum ya je yayi ba aure. Ba aure. Wa qawluhu khalisatan laka min dunil mu'minin. Ay wa abahna laka, mun halatta maka ya ayyuhan nabiyyu. Kaga inda in Allah na magana da annabi bai ce ya Muhammad, yana kiran shi ne da muƙaminsa, imma annabiyyu wa imma ar-rasul. Ma lam nubih lahum, abunda ba mu halatta masu ba. Wa wassa'na alayka, mun yalwata maka ma lam nuwassi ala ghayrika, likai la yakuna alayka harajun, don kada a samu wani matsatsi, wata takura a gare ka. Wa hadha min ziyadati i'tina'illahi ta'ala bi rasulihi. Wannan na daga cikin daɗin kulawan Allah Tabaraka wa ta'ala da manzonsa. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Ay lam yazal muttasifan bil magfirati war rahmati. Allah bai gushe ba, ya siffatu da gafara, ya siffatu da jinƙai. Wa yanzilu ala ibadihi, yana saukarwa da bayinsa, min magfiratihi wa rahmatihi wa judihi wa ihsanihi, da kyautatawansa, maqatadathu hikmatuhu, yadda hikimarsa ta yanke, wa wujidat minhum asbabuhu, sannan su Shi Allah hikimarsa ta yanke zai ba su, sannan su sun aikata asbabu. Idan ka aikata asbabu, hanyoyin da za ka bi ka samu sai kai ta aikatawa, kada ta aikatawa, to sannan in an tashi badawa, to wanda rahamar Allah ta keɓe sai a bashi. Don in ka aikata asaba, ba dole ne in ka yi noma sai ka samu ba. Za ka iya yin noma, to dama kuwa wanda Allah kan ba wa abinci kan ba shi dawa ko masara da aka noma wanda ya noma. Da kana zaune cikin masallaci kana Allah ka babu damina mai kyau. To ya kai ina jin ko mara kyan ba za ka samu ba. Tun da dai baka ce gona ka yi noma ba. Labudda ka to kuma duk wanda ya noma ba dole ya samu ba, sai kuma wanda rahamar Allah, jin ƙayin Allah, zuciyarka kana roƙon Allah, wannan ɗan noma da na yi, Allah ka sa min albarka ce, Allah ka sauƙaƙe min shi. Amma wanda bai noma ba bai da komai, shi kawai tamanni ne, tamanni ne.
Mahaifin yarinyar zai iya biyan kuɗin sadaki.
Eh? Mahaifin yarinya ya ba shi kyautar sadaki. Ko? Ai, ashe ba dai kaskanci na nan. Kullum wai mai isa mutane ba sa so su bi na Allah. Sun fi son wanda suka tsara. Wannan shaɗan ne. Ya ce to bari ya ba da sadaka, da ana sadaukar da sadakin ai da kaga annabi ya sadaukarwa da wasu. Kana abin ya sadaukar da yarsa sai da aka biya sadaki. Kuma mai auren ta ma kanin shi ne. Tunda dan wa da dan kane suke. Kaga sai da biya har sai da ya zauna ya dinga asusu. Ya tsaya yana kiwon raƙuma har hatsari ba ya faɗa wa raƙuma. Wanda labari ne zai yi tsawo abin da ya samu raƙuma. Na'am. To na kusa ba su ji ba balle ni. Eh. Kayan aure da sa ana iya cewa ma kayan auren shine sadaki. Ya halatta dai wannan ne. A ce kayan aurenta shine sadakinta. To saboda haka nan sai dai nan akwai ɗan rikici, sai dai za a duba irinta, wanda irin kaya ya kamata a yi mata. Za a duba matsayinta, za a duba gidan da ta ɓullo da irin halitta da Allah yi mata. To sai a ce za a ba da irin wannan sadakinta. Na'am.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Wannan ma dai daga cikin khususiyyar ce. Wato ana faɗi ba ko a gari cewar shi annabi an ɗauke masa kwana ba wajibi ne ba a gare shi, sai dai yana bin kwanan ɗin tun da za ka ga har inda ya mutu a kwanan mai ɗakinta ya mutu a wurinta. Turji man tasha, kana tsallake wanda ka ga daman tsallakewa. Ka jinkirta kwanan ya zo nata ne, amma ya halatta ka tsallake don wata maslaha taka. Min hunna wa tu'wi ilaika man tasha, sai ka kwana da wanda ka ga dama. Tu'wi man tasha'u ilaika, sai ka janyo wacce ka ga dama gare ka. Wannan annabi kadai aka yi masa, saboda in ka duba duk da kawai abin da zaka gane in Allah ya ce kaza, yadda da shi kawai. Maganan Allah ba tattaunawa a kanta, saboda kaza, saboda kaza ne. To in ka ce babu fa, ba magana. In har Allah ya yi magana ya faɗi, saboda girman Allah ba a magana kawai, ya isa Allah ne ya faɗi.
Inda har Allah ne ya faɗi shi kenan, babu sauran bincike. Saboda haka nan turji za ka jinkirtar da wadda ka ga dama daga matanka. Kwanan ya zo nata ne a jinkirtar da shi. Wa tu'wi ilaika amanta wa tu'wi man tasha'u ilaika. Wannan Allah ta'ala ya ba shi dama, ya yalwata masa saboda abubuwa da Allah ya sani. Sai dai akwai wanda za a gani ma a rigiman da ke gaban annabi ba ɗaya take da ta mutane ba. Wa man gaita min hunna mimman azalta fala junaha alaika. Hakanan wa man gaita mimman azalta, lokacin da duk ka nemi wacce ka jinkirtar da ita ɗin nan, fala junaha alaika, babu laifi gare ka. Zalika, wannan abin da Allah ya baka, adana, shi ya fi kusanto da an taƙarra a ayyunahunna, a ayyunahunna, idon su yi sanyi. Wannan shine zai fi gamsar da su. Wala ya hazanna, ba za su yi fushi ba. Wa yardaina bima ataitahunna, su yadda da abin da ka ba su. Kulluhunna. Wallahu ya'lamu. Allah shi ya san aƙiban duk wani hukunci. Komai ma shi ya san shi, amma musamman aƙiban kowanne irin hukunci da aka yanke, ma fi qulubikum. Tun da shi ya halice ku. Wa kana Allahu aliman haki Halima. Allah ya kasance masani ne kuma Allah mai haƙuri ne. To wannan aya ce ta 51. Ga bayanin da malamai suka yi mata. Wa hadha aidan min tawsi'atillahi ala rasulihi wa rahmatihi bihi an abaha lahu tarkal qasabi bayna zawjatihi ala wajhi alwujubi. Wannan ma yana daga cikin yalwatawar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ala shi isa Hausa ke cewa annabi dan gatar Allah. Cewa ne mutum. Wannan akwai yalwatawa annabi, daɗaɗawa annabi, kayan aikin annabtakan nan da wahala. Ala rasulihi wa rahmatihi bihi, da tausayawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tausaya masa da shi. A an abaha lahu, ya halatta masa tarkal qasabi, barin rabu, baina zawjatihi, a tsakanin matansa. Ala wajhil wujubi, amma ala wajhil jawazi ko wajhil nadubi wannan yana yi. Amma inda zai bari gaba ɗaya ya daina raba kwana, annabi ya yi daidai. An sauƙaƙa masa. Wa annahu in fa'ala zalika fa huwa tabarru'un minhu. Idan ya bawa kowace mace kwananta, kyauta ne daga gare shi. Tare da an san kusan kullum sai ya bi ɗakunan ma, shi zai shiga ɗakin wannan, ɗakin wancan, ɗakin wannan, ɗakin wannan, daga nan alabashi wanda zai kwana a wurinta ita ce ƙarshe. To daga nan kawai sai ya zo gida. To saboda haka nan wannan in yayi wannan kyautatawa ne daga gare shi, kyautata zamantakewa ne tsakaninsa da matansa. Wa ma'a zalika, duk da haka, faqad kana sallallahu alaihi wa sallama yajtahidu fil qasabi, yana iyayensa wurin raba kwanan bainahunna fi kulli shay'in. Wa yaqulu, idan ya raba kwanan ne, dukiya ce, mai kyauta ne, wane ne dai da zai musu, yana Allahumma hadha qasabi fi ma amliku fala talumni fi ma la amliku. Wannan shine rabona cikin abin da nake da iko da shi. Inda za a raba abinci, za a raba tufafi, za a raba kaza, wannan gashi kowanne tsawonsu ɗaya, faɗinsu ɗaya, yadin iri ɗaya, haka nan abincin nau'i ɗaya. Wannan ina da iko ya Allah, gashi na yi. Fala talumni fi ma la amliku, kada ka zarge ni ga abin da ba ni da iko da shi. Abin da bai da iko da shi so, Ba yadda za a yi so ya zama daidai. Ko da wannan tana haba-haba ganin ba ta taɓa yadda ka ga ƙazanta daga gare ta. A kullum an gyara ɗaki, an gyara jiki, an gyara kai, an gyara kaza. To zuciyarka ba zai zama da waccan menene ake cewa tsaka, me yara kuke ce masa sunansa? Tsaka tsami. Kayan ne sabo amma sai aka ɗora shi akan dauɗa, ba wanka ba komai, aka lulluɓe duk inda dauɗar take. Kaga ba a haɗa su ɗaya. Amma wannan cikin haka yake daidai da wajen. To dole son ba zai zama ɗaya ba. Ko halittar ko menene ɗin, musamman dai mu'amala ta fi kawo haka. Dole wanda ke kyautatawa sai ka danne kanka, in ba haka ba hatta wanda za ka iya yin kila ka kasa yi. Amma wanda ba za ka iya ba kwata-kwata, to wannan shi ka zarge ne aka yi. Faƙala huna turji man tasha'u minhunna. Kana jinkirtar da wanda ka ga dama daga cikinsu, ka tsallake kwananta. Ai tu'akhiru man aratta min zawjatika. Ka jinkirtar da kwanan wacce ka ga dama daga matanka. Fala tuwiha ilaika, ba za ka kwana da ita ba ainihin, wala tabitu indaha. Tuwi zai nuna kaman yana da wani ɗakinsa. In ya ga dama, kaman yadda wasu kan yi ɗakinsa daban, wacce take da kwana ta zo ta kwana. In ta kwana, kwanukan suka ƙare, kulle ƙofan sai gobe. Ya makala makalansa, kayan tarkace-tarkacensa, ya huta da ɗan hali. Ka ajiye kaza babu a cikin gidan. To kaga kana da naka, to annabi na da turakarsa wacce za yi kwana da ita, sai ta je can su kwana. Amma kuma in ya tashi wani lokaci yakan je har ɗakin ta ya kwana. Ya je ya kwana a ɗakin waccan, ya kwana a ɗakin wannan, ya kwana a ɗakin wannan, haka nan aka jero. To irin wannan sai a jinkirta. Yau wance ke da girki, in ji Hausawa ko. Ita ce ke da girki, to amma ta bari wance ta yi girki. Allah da iko yake. To amma wannan keɓaɓɓe ne ga annabi. Keɓaɓɓe ne ga annabi. Yau wacce take da girki ta bari wance ta yi girkin. Sannan wata rana annabi na sane sai ya dawo abin, ya dawo mata. Ko kuma ainihin yana bin ɗaki ɗaki, yau zai tsallake ɗakin wannan. Za a gaya mata yau ba ke ce ɗaki ba, kila wani dalili ya sa ga ɗakin da zai kwana can. Wala tuwi ilaiha wala tabitu indaha wa tuwi ilaika man tasha. Zaka kira wanda kaga dama daga cikinsu ka kwana da ita, ai tadummuha wa tabitu indaha. Wa ma'a dhalika, duk da haka, la yata'ayyanu hadha al-amru, wannan abu ba dole ba ne ba. Faman ibtagaita, wanda kaso, ai tuwiha, fala junaha alaika, babu takura a gare ka, ba hana ba. Wal ma'ana anna al-khairata biyadika, zaɓi na hannunka ya Rasulallah, ainihin fi dalika kullihi. Wa qala kathirun min al-mufassirin, da daman malamai masu bayanin alqur'ani suna inna hadha khassun bil wahibati lahu, da waɗanda suka bayar da kyautar su gare shi, an yurji man yasha wa yu'yi man yasha, ay in sha'a qabila man wahabat nafsaha lahu wa in sha'a lam yaqbalha, wallahu a'lam. Thumma bayyana, daga nan Allah ya bayyana, thumma bayyana al-hikmata fi dhalika, faqala dhalika ay at-tawsi'atu, wannan yalwatawa da aka yi wa annabi alaika, wa kaunul amru waji'an ilaika, zamantowan al'umuru kulluha biyadika, abuna hannunka, Wa biyadika wa kaunu ma ja'a minka ilaihinna, zantowar duk wani abun da izo daga wurinka zuwa gare su tabarru'an minka. Adana an taqarra a ayunuhunna, su san cewar yadda kai ɗin nan kai ka kyautata ba wajibi ne a gare ka ba. Shi yafi kusanto da an taƙarra kowace ta yadda da abin da aka yanke din ta ji daɗin hukunci. Wala ya hazanna, in aka tsallake ta ba za ta yi fushi ba. Wa yardaina bima ataitahunna kullahunna. Li'ilmihinna, saboda sun riga sun san annaka lam tutrak wajiban, baka bar wajibi ba. Walam tufarrit fi haqqin lazimin, baka bar haƙƙin da ya wajaba ba. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikunna, ya matan manzon Allah, Allah na sane da abubuwan da ke cikin zukatanku. Ai ma yuridu laha inda ada'il huquqi, abunda ke zuwa mata wurin bayar da haƙoƙi alwajibati wal mustahabbati wa inda muzahama, da inda aka samu turereniya fil huquqi, haƙoƙi suka taru, to sai wanda izaba. Falidhalika shara'a laka tawsi'a, don haka Allah ya buɗa maka. Zai iya yiwa haƙoƙin wancan kila rikici ya kaure a ƙabilanta, tunda ƙabilu ne daban-daban, amma na Larabawan sai kaga ya je can ya warware waɗannan mushkilolin ya fi sauƙi. Su matan nan nasa duk da ake magana matan annabi, matan annabi, matan annabi, duk tsofaffi ne. Daga wanda ya aura saboda tana da 'ya'ya da yawa don ya riƙe mata 'ya'yan, da wanda ya aure ta ta sha wahala a musulunci shekara kaza, yanzu mijinta ya mutu tana tunanin wa za ta sabo, sai ce shi a bashi. Mace ɗaya ce ya aura yarinya, ita ce Aisha. Amma duka waɗannan tsofaffi ne, ba su da ma sha'awan maza. Don akwai wacce ba da kanta ta sauka ta burabus daga kwanan, ta ce a ba wata kwanan, na ba wance kwanana, ni dai da so kawai in mutu a ƙarƙashinsa. Gobe kiyama ta tashi a matsayin matar annabi ce. Duk tsofaffi ne. Wannan ne wanda suka kalla sama-sama sai su ɗauka annabi mai jin daɗi ne, ba wani alaman jin daɗi tare da annabi, sai dai wadatuwan zuci. Amma matarsan ɗaya ce, duk sauran tsofaffi ne. Lalura ta sa aka dinga auren su don ciyar da su, ya shayar da su, ya riƙe musu ‘ya'yansu, ‘ya'yan marayu da suka zo da su. Walidhalika shara'a laka tawsi'ata ya Rasulullahi litatma'inna qulubu zawjatika, don zukatan matanka hankalin su kwanta. Wa kana Allahu aliman, Allah ya kasance masani ne, haliman mai haƙuri, ai wasi'ul ilm, mai yalwataccen ilimi ne, kathirul hilmi, kuma annabi na da haƙuri, yana ji, yana kallo, yana cutuwa ya ƙyale. Wa min ilmihi, daga iliminsa an shara'a lakum, ya tsara muku ma huwa aslahu li umurikum, abun da yafi kyau ga rayuwanku, wa aktharu li ujurikum, kuma wanda zai fi ba da lada ko yawaita maku lada. Wa min hilmihi, daga cikin haƙurinsa kuma ainihin yana ji yana gani ya ƙyale, an lam yu'aqibkum, bai muku uquba bima sadara minkum wama asarrat alaihi qulubukum, da abunda zukatanku suka dage, tunda mutum zai ce ba ya yarda, amma kwata-kwata a zuciyarsa bai yarda ba, mina sharri. To da ganin ma shiga kuma tsaya shidda ta yi ku mu fara sannu-sannu, za ku biya ni lokaci na a ƙarshe. Jiya ma na tashi kafin lokaci, to yau ma na tashi kafin lokaci, na nan na tara mintuna. Wa alaikumussalam, ina zuwa. Kana da na? Eh, bari a yi na hannu wanda suka rubuto sun ji kunya ba su Iya buɗe baki su yi magana ba, to so ba a duba haƙƙinsu.
Wannan yake a kan wakala karatun jiya ne ke tambaya akan idda. Matar da aka sake ta tana shayarwa ba ta jini, kuma sai mijin ya zo ya mutu, to ya iddar ta za ta zama?
Shi kenan sai ta dakhulul idadi kenan. Kaga daga iddan saki yanzu ya koma iddan me yake da suna takaba. Sannan a ƙarshe za a iya samu, domin kaga kwata 4 za ta shigar da takaba a ciki. Yanzu da can tana iddan saki ana kwalliya ana dukkan komai. A yanzu sawun giwa ya take na raƙumi. Yanzu iddan takaba take. Saboda kanan takaba ko sai an yi wata 4 ta kwana 10. Kaga kuwa kafin nan haila ta zo. Wata 4 da kwana 10 ɗin nan akwai alama lallai babu ciki, za a yi kaza, sai ta koma takaba. Eh.
Wannan kuma kan kalla yana tambaya ne akan sallah.
Sallah azamul ibadati.
Wani lokaci sai ya sallah cikin nishaɗi, wani lokaci kuma sai ya yi ta cikin rashin walwala. Shi ne ke tambaya ta ya zai yi kenan.
A wannan ai halitta ce ta Allah. Wata rana kana cikin walwala, wata rana kuma sai dai a yi ƙarfin hali kawai. Ba shi ne mu baya ma aka ce mutum zai mu baya a cikin nishaɗi da cikin rashin nishaɗi. Mutum zai bi Allah, zai bi manzon Allah cikin annashuwa da lokacin da ya shiga cikin kunci ma za a je a aikata. Haka na abun sa'atan wa sa'a. Eh, halitta ne.
Na'am, wannan mace ce take ɗaukan azumi malam, sai tana ganin wani farin ruwa yana fita a gabanta, to ya matsayin azumin ta?
To farin ruwan nan haila ce ko kuwa? Farin ruwa ba haila ce ba. Kusan me take qasatul bayda ce kila don bata san inda ruwan ya bullo ba, dalilin ƙarshe wannan babu komai, azumin ta nan. Tunda za ta yi sallah da wannan farin ruwan. To bashi. To sai ɗaya na nan.
A wannan hukunci da yake na ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da matan shi. A mazaje da suke da mata huɗu, ɗaya daga ciki takan iya sadaukar da kwanaki, to akan yi amfani da wannan haƙurin nata ko don samun wani shi da saboda mazan suka na taɓa haka hukuncin mace mata a cikin mata huɗu, ita sai ta haƙura duk lokacin, sai ta ba wa mijin dama da duk lokacin da ya ga duk lokacin da ya yanke hukunci.
Da farko dai ka ba da amsa, to duk da ka ba da amsa da ba don ba da ba sai ta maka shi kenan amsan abin da ka tambaya ka tambaya. Kaga zan warware tambayan wani? Idan za ku yi tambaya ku dinga yin ta kai tsaye, kada ka nuna kaji. To nan zan saki jiki in gaya maka amsan abin da na sani. Amma haka riga ka ji ga wani, to yaya zan warware hukuncin wani ne? In ce ba haka ne ba, kaza kaza ne, kaga ai shi wannan zai haifar da kaza.
Assalamu alaikum. Ba hukuncin ba ne, al'amarin ne na bayanin.
To ala ayyati halin, hatta hukuncin ka karanta Irshadu Saliki, mace abin da aka ce tana da dama ta bayar da kyautar kwananta. Amma wata in ta ba shi kyautar kwana, kwana aka baka kyautar. Ita bata ba kowa ba daga matan. Ta baka ne kyauta, saboda ka yau fita mata daga ɗaki. Shikenan ka tafi masallaci ka kwana, ko ka tafi ɗakin ka da ka tana ta ga ta birgima ka kai kadai. Wannan haka ba dama ka ce za ka ba da in kai aka ba, to babu dama ka je ka kai shi ɗakin wata. Amma ita za ta shirya da wata ce daga cikin kishiyoyinta. Ko wacce Sauda mata Annabi ai kawa ce ta Aisha, suna kusa da kusa. Aisha ta ba kwanan, ba Annabi aka ba kwanan ba. To saboda haka nan in ta ba wa wata daga cikin kishiyoyinta, wance na baki kwanana, ta ce to shi kenan na gode. Kaga kai kana da tsakiya kaman bawa bawa. Eh, shiga can ɗakin ka kwana yau. An baka nawa ne kwana 4 suke ku? Awa 24, awa 24, 24, 48.
Je ka shiga nan ɗakin kai awa 48 an baka. Shi kenan, don ka ga dama ka ce ba na so. In ka ga ka ce ba na so, ba na so, to ce to ni dai na riga na baka kwanan ka. Ka san inda dare ba. Shi kenan sai ka tafi. Eh, a barin gama, barin kare wannan. Da gane ko? In shi miji ake matan ne guda huɗu sai su ba da kwanan ga wanda suka da. In aka ɗauka aka ba miji, ba zai zaɓi wacce ke so ba. Amma ita mata ce za ta ce ta ba wa wance don suna ɗasawa wannan kwanan tsada gare shi. Yana da ƙima a wurinsu. To amma suna ɗasawa da wance ga kwananta ta ba wance. Shi kenan kai sai inda aka yi da kai. Amma aka ɗauki kwana aka baka sai dai ka nemi wuri. Ko ka shigo ɗakin ba ruwana da kai. Don kakka ji haushi ban ma kaza ba, ban ma kaza ba. Nemi wurin ka ka kwanta. To saboda kanan wannan shine abin da yake a cikin har ta wata kan saya nawa kika saya. Ta sayar da kai kada ji ana cinikin ka. To nawa kika saya? Kaga yau ya yi fes. Saboda kanan shi kenan a daidaita a daidaita to shi kenan. Kwashi kayan ka barin kai ma kayan ka ba. Amma wannan ba su da kishe.
Idan ya ce ba a so kuma ya shiga ko ne yadda ya ga dama.
Ije ina ije ina in yake baya so.
Ya ce baya so. In ya ce baya so, zai iya shiga ko ina ya ga dama.
Eh. Ina ya jangwalo rikicin da bai da ƙarshe ya haɗa yaƙi a ci gidan shi. Saboda daga nan ba dama yi. Tunda mu wajibi na jera wannan sai dai in ita da bakinta. Sai dai ta roƙo. To ɗakin wance zaɓi. Saboda wannan shine abin da yake a rubuce, abin da ake magana a kai. Me kake faɗi arewa kudu kai?
Saki nan da wuce da kaba. Da saki da wuce daga saki da wuce da kaba.
Eh, eh.
Da ta kaba. Za ka gado ke da
A sosai. Za ta yi gado. Sai dai in sake uku ne, sake uku ne, sake uku dama kuma ga yadda yake, amma dai za ta yi gado kawai kaulan wahida. Ai wata ko da ma ba ta wuce, eh to ta riga ta wuce, haka yake. Za ta yi gado.
Shi ta kawai za ta fara shi da farko ne ko za ki riga da ko?
A'a, an yanzu wannan ne ake ta kaba. Daga farko za a yi. Daga farko za ta, daga yau za ta nesanci duk wani kwalliya. Duk wani abin da ake wa miji ya ga kyan abu. To daga yau ta bashi. Sai dai sutura za ta sa sutura a suturce jiki amma ba mai kyau ba. Kaya irin na al'ada za ta yi wanki, za ta yi wanka. Har sai wata 4 da kwana 10 ta cika. Na'am.
Daga bakin daga nan da ta fara idda.
Ran da aka mutu.
Daga nan da aka fara kenan wancan ta tura ta.
Ai wancan an rushe ta, ai an ce sawun giwa ya take na raƙumi ba za a gan shi ba kwata-kwata. Ka san raƙumin ko? To giwan fa ka gan shi a hoto. Amma ka bi shi a daji inda ke takawa. Kamar faifai. To ka san ɗan raƙumi na shi ɗan ƙanƙani ne. Kamar ne ba ka da alwala ga wankan janaba. Da ka ga wankan janaba ya take alwala. Alwala ba wani aiki da za ta yi a tare da shi, tare da mai wankan janaba. To haka.
Kan tambayar sun da tashi wata aka yi na
Dan ɗaga murya a ji.
kan tambayar da aka yi wancan abin da ƙasa.
Eh, ƙasa eh. A ƙarshen al'ada eh. Tana ganin eh sai jini ya tsaya ya canza ya koma fari. To al'adar ce take, ai akwai akan ce al'adar tana mata wasa. Ta ɗan leƙo sai ta gudu, sai ta sake zagayewa ta gudu. To shi da aka ce ba irinta ne aka ce muku laffaqat ayyamaha hatta tukammila adataha.
Daga nan shikenan, in kuma wani ya wuce ciwo. Eh, in dai wannan jinin ya zo to ba maganan azumi. In koran da aka samu tsarki shikenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.